A kwana 100 nan idan ka kalla, musamman ma abin da ya fi addabar jihar Kano na harkar sace-sacen waya da buga wuƙa da waye da waye, idan ka kalli wannan a yanzu da zuwan mai girma Abba Kabir Yusuf, ai sai dai ai wa Allah godiya. Yanzu babu wannan maganar kwace-kwacen waya da sace-sace, ba don komai ba saboda dawo da fitilun titin nan da aka yi a ko'ina a jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Zo in yi wa Allah godiya, sannan in yi wa His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, gwamnan mu, gwamnan talakawa, godiya bisa ayyukan da yake yi a cikin kwana 100 nan, ayyuka da aka yi wanda suka canza al'ummar Kano da jihar Kano gabaki ɗaya.
To ai wasu suna ganin a kwana 100n nan jihar Kano babu abin da aka yi na a zo a gani da har za ku zo kuna godiya.
A jihar Kano da kake gani, duk wanda yake cikin jihar Kano da wajen jihar Kano da ma duniya baki ɗaya ya san mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf cikin kwana 100n nan ya canza jihar Kano ta zama Kano sabuwa tas ta fannuka iri-iri na taimakon al'umma da jihar Kano gabaki ɗayanta.
Wasu fa suna ganin yawancin abubuwan da kuke faɗa duk propaganda ne domin ba a gani a ƙasa ba.
To alhamdulillahi rabbil alamin, kowa ya san an gani a ƙasa kuma ana ta gani a ƙasa ta fanni da dama: fannin ilimi, fannin lafiya, fannin matasa, fannin tsaro, fannin ko'ina kowa ya gani a ƙasa a jihar Kano a cikin kwana 100n nan. Wato kuma abin da yake burge ni da mai girma babanmu gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shine wallahi mutum ne wanda baya bacci. A awa 24 ya yi bacci ya baccin awa 1, amma baya bacci. Ni shaida ce, ko ni shaida ne, a ko da yaushe wallahi aiki yake domin ya tabbatar da alƙawarurrukan talakawa sun cika. Kuma alhamdulillah yanzu alƙawarurrukan talakawa sun fara cika 100%.
Wasu suna cewa ku gaba ɗaya idan kuka tashi lissafin ayyukan da aka yi a kwana 100n nan gaba ɗaya, sai dai ku ce asibitin Hasiya Bayero ko kuma wancan shataletale da aka yi na gidan gwamna.
To alhamdulillahi rabbil alamin, ba'ada babban nasara da aka samu ta karɓi asibitin Hasiya Bayero, gyara shi, buɗe shi, kashe masa maƙudan kuɗi domin 'ya'yan talakawa su je su ci gaba da karɓar maganunuwa da kuma kwanciya kyauta da haihuwa kyauta a cikin wannan asibitin. Ba da wannan ka kalli fannin ilimi, ba ƙaramin rawar gani aka yi ba.
Amma fa an ce fa ilimin nan kun ce za a yi kyauta, sai gashi kuma kun zo kuna cewa 50%.
To alhamdulillahi rabbil alamin, akwai abin da ake ce masa comparative analysis. Idan ka duba gwamnatin baya da gwamnatin yanzu, zaka ga an samu canji 100% ta fannin ilimi. Gwamnatin baya fannin ilimin ma gaba ɗaya bata ma tallafa masa ba ballantana, amma ta yanzu tana ta tallafawa ta fannin ilimi ta ga ta ciyar da shi gaba. Kuma kamar magana da kai ta cewa an rage a 50%, wannan abin ai ba gwamnati ne ba don kuma lokacin da gwamnati take campaign tana cewa za ta duba idan da yiwuwa za ta ba da ilimi kyauta. To kuma kaga yadda aka samu jihar Kano, an samu jihar Kano a wani yanayi mara kyau, musamman yanayi da aka samu na ƙalubalen rashin kuɗi da za a yi wannan. Kuma hanzari ba gudu ba, ai yanzu aka fara gwamnati, da ikon Allah da yardar Allah shi ma kyautan ma za a zo a ba da shi. Duk da a yanzu ta wasu fannuka in ka kalla an ba da ilimin kyauta, musamman ga matakin irin harkar primary, secondary school da sauran irin harkar scholarship da gwamnatin jihar Kano take yi na tura mutum 1,001 ƙasar waje. Shi ma in ka kalla duk za ka ba da ilimi kyauta ne.
Amma kana cewa ba kuɗi ba kuɗi, sai gashi kuma aka waye gari ana ganin an ɗebi wasu maƙudan kuɗaɗe an kai ga can auren zawarawa da za a yi.
To alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda ka sani ita gwamnati ai tana da ɓarika da yawa. Tana zuba kuɗinta a wannan ɓarin, a wannan ɓarin, ba don komai ba domin ta inganta rayuwar al'umma. Ai yanzu aka fara gwamnati, kuma da ikon Allah da yadda Allah shi ma ilimi kyauta ɗin Allah ya so yadda za a sami yiwuwar ba da shi, kamar a yanzu ma ta wasu fannukan ana ba da shi.
Wasu suna ganin kamar wasu abubuwan taɓa ka lashe kuke bayarwa, musamman a ce ruwan sha da kuke ta magana ya fara samuwa ko kuma wutar lantarki.
To alhamdulillahi rabbil alamin, in ka kalli magana ta ruwan sha, yanzu jihar Kano ta zama sabuwa a fannin magana ta ruwan sha. Ruwan sha ya wadata a ko'ina a jihar Kano kamar yadda mai girma gwamna ya alƙawarta, kuma ikon Allah Allah ya bashi ikon cika alƙawari. Ruwa ya wadata a Kano. Duk inda ka je ka tambaya za a ce ma yanzu ruwa, ruwa, ruwa baba, akwai ruwa a ko'ina a jihar Kano.
Wai bayan waɗannan abubuwa da kake lissafowa, me za kuma ka lissafo wanda masu kallo ba su san da shi ba a jihar Kano da za a ce ci gaba ne a kwana 100n nan?
To a kwana 100 nan idan ka kalla, musamman ma abin da ya fi addabar jihar Kano na harkar sace-sacen waya da buga wuƙa da waye da waye, idan ka kalli wannan a yanzu da zuwan mai girma Abba Kabir Yusuf, ai sai dai ai wa Allah godiya. Yanzu babu wannan maganar kwace-kwacen waya da sace-sace, ba don komai ba saboda dawo da fitilun titin nan da aka yi a ko'ina a jihar Kano.
Wasu suna ganin gwamnatin taku saboda zallamin cewar Gawuna na nan dawowa, shi yasa ma har ba ku saki jiki kun yi wa 'yan Kano abin da za su ce kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ba.
To alhamdulillahi rabbil alamin, kowa ya kalli jihar Kano ya san jihar Kano ana nan ana ta mata ayyuka, kuma maganar Gawuna na dawowa wannan magana ma babu ita, kowa ya sani, duniya ta sani Gawuna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya kada shi zaɓe da ƙuri'a mai rinjaye wanda ba a taɓa yin wannan ba ma a tarihin Najeriya sai akan Abba Kabir Yusuf. Allah Ubangiji ya bashi wannan iko ya kada Gawuna da ƙuri'u masu rinjaye.
To a ƙarshe da me za ka rufe?
To a ƙarshe ina yi wa Allah godiya bisa bamu wannan gwamna da jajirtacce, babanmu gwamnan talakawa His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, bisa ayyukan da yake yi a cikin kwana 100 nan, wanda ayyukan da yi sun canza jihar Kano da al'ummar Kano baki ɗaya. Muke masa fatan alkhairi da fatan samun nasara. Allah ya kauda idon maƙiya, duk wasu masu ƙiyayya a gare shi Allah ya maganin su, shi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi, saboda shi His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf kafin Allah ne, ikon Allah ne. Allah ya ci gaba da dafa masa, ya ci gaba da bashi ikon ayyuka, yin ayyuka a jihar Kano ta ko ina da ko ina, kuma Allah da shi zai zama best governor a Najeriya gaba ɗaya ko a Afirka, wanda ya fi kowa aiki da ikon Allah da yardar Allah.